Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa da ku a wannan shiri na musamman wanda gidan TV naku mai albarka Sunna TV a ƙoƙarin da take yi na kusanto muku da duk wani alkhairi da ya shafi rayuwarku ta duniya da lahira, ta ga dacewa a shirya muku wannan zama na musamman saboda babban bakon da kuke shirin tarbansa, wato watan Ramadana. Wannan shiri ne ƙarƙashin wannan gidan TV naku mai albarka Sunna Leƙa Gidan Kowa, wanda ta shirya muku mai taken tattaunawa akan matsalolin ganin wata a Najeriya. Kamar kullum a yanda aka saba, akan zaƙulo waɗanda suka dace da dukkan abin da za a yi magana a kansa, fitattu kuma wanda suke abu da ilimi da sanin ya kamata. Wannan yasa Sunna TV ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta ɗauko muku manya-manyan malamai masana wanda suka yi fice a wannan abu da Allah ya ba su na ilimi da kuma baiwa, wanda a tare da ni yau a zauren akwai babban malami Sheikh Salih Muhammad Yakub, memba daga cikin kwamitin ganin wata na ƙasa. Malam Salih, barka da shigowa.
Barka dai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya aka da jama'a?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Malam Salih Yakub kenan a tare da ni, kuma a gefe guda akwai wani fitaccen masanin gogagge wanda na san da yawa a kafafen yada labarai muna ganin sa, shine Sheikh Simwal Uthman Jibril. Malam Simwal, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Masha Allah, ya aiki? Ya Masha Allah.
Lafiya, alhamdulillah.
Malam Simwal shi ma memba ne na kwamitin ganin wata na ƙasa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Kamar kullum a yanda muka sani, yana daga cikin abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya al'amarin ganin wata a wannan ƙasa tamu, wanda a yau muka ga dacewan a tsefe wannan al'amari ya zamto an amfana da shi a ilmance, domin cire shakka ga waɗanda suke cikin shakka da ba da ilimi ga wanda ban sani ba, ya kuma zamto tunatarwa ga wanda Allah ya sa suka sani. Zan fara da Malam Salih. Malam, barkanmu da shigowa.
Barka dai.
Masha Allah. Ko in ce bari kai in barka ka huta, ɗauki Malam Silwan. Malam Silwan, sannu mu da ƙoƙari. Masha Allah, muna ganin ƙoƙarin da kuke yi na kwamitin ganin wata na ƙasa a wannan ƙasa tamu Najeriya.
Alhamdulillah.
Za mu so mu san menene manufarku ko me ya ja hankalinku don ku ga kun samar da wannan kwamiti na ganin wata.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Wato wannan kwamiti na ƙasa na ganin wata da ake ce ma babban kwamitin ganin wata na ƙasa da yake ƙarƙashin majalisar koli na addinin musulunci da yake Abuja, wato a Nigeria, wato Nigerian Supreme Council for Islamic Affairs, wanda yake ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi. To an kafa wannan kwamiti shekara ta 2009.
Shekara 2009.
Tara.
Yan shekara na neman kusan sha
14 kenan. Kuma dalilai masu ƙarfi yasa aka kafa wannan kwamitin. Domin muka koma baya tarihi, za mu duba cewa duk wanda aka haife shi daga wajen 1960 zuwa har zuwa lokacin da aka kafa kwamitin nan, ba za ka samu A turanci, ba za ka samu mutumin da zai ce ma ya tuna ko ya taɓa sanin lokacin da watan Sha'aban ta yi 30 ko watan Ramadan ta yi 30 ma.
1960 kenan a turanci.
To kuma in ka duba al'adan tafiyan wata, in ka kwatanta shi da wanda ƙasashen duniya da dama, zai wuya a ce wata ɗaya daga cikin watanni 12, wato daga Muharram zuwa Zulhijja kenan, a shafa shekara sama da shekara 40 tana 29 29, to ba ta yi 30.
Ba tare da
Daga nan ma ka san akwai matsala. To na biyu kuma, a tafiyan da ake da sai kasance cewa a Najeriya ana sallah, ƙasashen duniya su 28 ne, wasu ma 27 ne. Kuma wannan watan guda ɗaya ne, duk da yanayin iya ganin shi ya danganci yadda kake a duniya.
Yana iya bambanta daga wuri zuwa wuri.
bambanta Saboda cikin bayanan insha Allah za mu ce wannan a gurguje ma ina iya faɗi. Misali yanzu na kaman wata a Saudiya suna gaban mu da awa 2, da awa 2.
Awa 2 na lokaci.
To kuma watan nan jinjirin wata kowane awa ɗaya ƙara girma yake. To a lokacin da Aka yi sallar magariba a Saudiya, in ba su samu ganin ta ba, mu muna da daman za mu iya ganinta, domin bayan awa 2 zai taru. In kuma mu ba mu ganta ba, ka je Ghana, su tazaran awa 3 ne da Saudiya, kaga za su iya ganin ta. So za a iya samun bambancin kwana ɗaya, amma a ce ana samun bambancin kwana 2 har kusan 3, kaga akwai kuskure sosai. To na uku kuma, shi mai alfarma Sarkin Musulmi, akwai lokacin da ya zo a ziyara gida, lokacin yana military attaché a Pakistan. Da ya zo sai aka ce an ga wata Najeriya.
a
To da ya zo fada mai alfarma lokacin Sarkin Musulmi Maccido, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mashi, da ya zo daidai lokacin aka kawo mutumin da aka ce jiya shi ya ga wata, da shi aka tada azumi a lokacin. Sai da aka zo da mutum, mutum ya ce a shi ba bai ga wata ba fa.
Gashi duk duniya an ɗauki.
An ɗauka. To shi mai alfarma ya ce a lokacin yana zaune, su ce shi da Allah zai mashi Sarkin Musulmi, kwamitin farko da zai naɗa shi ne na ganin wata, domin ya samu a gyara wannan matsalar. Kuma Allah ya buɗe mashi ido, ya lokacin ya zauna Pakistan suna da kwamiti mai tsari, sai ga cewa akwai bukatan irin wannan kwamiti a Najeriya, tunda ko ina duniya akwai. To da ya zo, shi yasa ya naɗa wannan kwamiti. Aka naɗa kwamitin, kafin a naɗa kwamitin sai da aka kira manyan malamai na Najeriya duka gaba ɗaya, aka taru a Abuja, da sarakuna da kuma malamai masu ilimin falaki na boko da na gargajiya. Aka zauna, shine aka fitar da tsari da za a tafiyar da wannan kwamiti kafin ma a nemi mambobinta tukuna.
Aka fitar da abu a ilmance.
A ilmance, kuma tsarin da aka fito da shi, kwamitin fatawa ne na ƙasa ta fito da shi, wanda a cikin tsarin shine yana tafiya da shari'a. Wato kaga ba maganar lissafi na ganin wata kamar yadda wasu ke zargin mu cewa ana amfani da lissafi.
Lallai ana samun
Cewa fatawan da aka ba da cewa a Najeriya muna za ku yi amfani da gani ne na zahiri, wato gani na ido, ba wai gani na na'urar hangen nesa ba ma. To yana cikin ka'idan da kwamitin fatawa ta shirya ma wannan kwamiti. So sai aka ɗauko manyan mutane daga gefe daban-daban dai aka haɗa wannan kwamitin.
Kenan yanzu in mun fahimce ka, za mu iya cewa manufofin samar da wannan kwamiti shine kawar da shubuha da rudani a tsakanin al'umma da kuma ɗora su akan sun yi ibada a daidai, ba tare da ana da shakka akan Da samun tsari na bai ɗaya.
A daidai, Da samun tsari kuma. Na bai ɗaya inda ake a ko sauran ƙasashen musulmai na duniya.
Masha Allah, mun gode ƙwarai. Malam Salihu, zan dawo gare ka. Malam Simuwal ya yi mana bayani mai gamsarwa game da manufofin da ya sa kuka kafa wannan kwamiti kuma kuka zamto members a cikinta. Za mu so mu san to me ayyukanku. Ya dai faɗa mana yanzu yadda aka taru da mai alfarma Sarkin Musulmi, yadda ya roƙi Allah in ya bashi dama, kuma Allah ya bashi, kuma ya samu cikawa. To menene ayyukan da kuke da shi a tsare a wannan kwamiti, kuma suwaye membobin wannan kwamiti din? Duk da ya haska mana an kira sarakuna da malamai, amma za mu so mu ji da gare ka.
Alhamdulillah, ina gani a cikin bayanin da Malam Simon ya faɗa, kila akwai abin da ya bai yi ba, shekarar da aka kafa kwamitin, shekara kila ta 2000 Da tara.
Tara.
Da 2009.
Yawwa, to ina so in dan kawo tarihi.
Ya ambata mana haka.
Abin Yawa, 14.
muka ce shekara 14.
To abin da ya faru a shekara 2008 shine nake da record din na yadda aka fara azumi da yadda aka aje azumi.
Wato komai ma kuna taskace?
A muna da shi ai, ina da record din tun daga 1989 na yadda muke fara azumi a Najeriya da yadda muke aje azumi har zuwa 2022, azumin na bara. Ina da shi, kowace ƙasa a duniya. A shekaran 2008 ɗin, Najeriya da Libya su suka fara ɗaukan azumi a duk duniya.
Najeriya da Libya.
Da Libya. A Libya kuma su suna da wani lissafi da ya saba da kowane ƙasa a duniya. Akwai ƙasashe da suke lissafi kamar Turkiya da wasu ƙasashe da ke kusa da ita Turkiya din, kusan sun kai kusan 10, su Kosovo, su Albania, su waye, ƙasashen da suke kewaye da ita Turkiya da ke gabas na tsakiya na Turai.
Ƙasashen da ke gabas na tsakiya. Na Turai.
Dukkansu suna bin Turkiya, lissafi suke yi. To lissafin Libya ya fi nasu, kama abin da ke kira hisabi, kasan mu nan a Najeriya ba mu yarda da shi ba.
Eh, haka.
To mun fara da yawa mun fara azumi yawa da Libya.
Malam Small ma dan haska mana ya ce
So Libya su sharaɗin su a samu iqtiran, haifuwan jinjirin wata kafin fitowar alfijiri.
Ko da da minti 5 ne kafin fitowar alfijir aka samu iqtiran, to su a wurin su gobe 1 ga wata. Su kuma Saudi ba haka ba, sai an samu iqtiran kafin faduwar rana. Su yanzu to kaga in aka samu kafin fitowar alfijiri, to su a Saudi gobe 30, a Libya su kuma gobe 1 ga wata.
1 ga wata.
To sai muka fara da su a haka din. In muka fara, to a aji azumin sallah kenan, Libya sun cika 30. A wanda ke nuna maka kenan, a ranar da mu muka yi sallah har alfijir ya fito, ba a samu haihuwar jinjirin wata ba. Kenan mun yi sallah cikin watan Ramadan.
Ramadana.
Mun fara da Libya kadai a duniya, muka yi sallah mu kadai a duniya, Najeriya. To wannan yana ganin da cikin dalilai da ya ɗauki, ina ganin a shekara Simuwal bai yi sallah ba, da yawa mutane ba yi sallah ba, to yasa aka sama abun nan. Wannan shine.
To tun da ka taba nan, Malam Salihu, ka je gaba. Idan ganin wata na Najeriya ya saba da na Saudiya, ina hukunci na in ne sallah ban bi su ba?
A to ai dama Saudi ƙasa ne mai zaman kanta, tana da kwamiti ɗinta na kula da ganin wata. Kuma Najeriya ita ma ƙasa ne mai zaman kanta, kuma ita ma tana da kwamiti ɗinta wanda standard, wanda in za mu iya kwatanta aikin kwamitin da kuma bibiyan ainihin watan, sai mu ce na Najeriya ya fi na Saudi ƙarfi, ba a ɓangaren kimiyya ba, a ɓangaren abin da ya shafi bin ainihin zahirin wata.
Kenan dai zan la'akari da garin da
Yawwa, da inda kake, yawwa, Najeriya.
Nake ganin wata, nake zakka da sauransu.
da Sauransu. To da Najeriya, shi yasa yanzu ma su a yau a Saudi 23 ga watan Sha'aban, mu kuma 22.
A yau din?
A yau.
Da Sha'aban.
Yanzu Sha'aban.
A watan muna nawa ne?
A watan Yau muna Sha
Yau 14. Na
15 ko
na boko.
Na boko yau 15.
Yau 15, 15 ga watan uku.
shekara 2000.
Yawwa, su Saudi suna 23, mu kuma muna 22, saboda su abin nan mu abin nan ɗinmu Rajab ɗinmu ya yi 30, su kuma 29, saboda suna bin lissafi na kalanda ta Ummul Qura. To mu kuma sai da muka ga wata a ranar 29, ba samu labarin ganin wata ba na Sha'aban, to Rajab sai shika 30.
30.
To shi yasa Saudi suke gaba da mu. To har yanzu haka suna gaba da mu. Eh, insha Allah.
Kenan dai mu za mu yi la'akari da To, in mun zo mun dace.
Za mu yi la'akari da ganin mu. Yawwa, mun haɗe da su, in sun jira mu mun tafi tare, shikenan. Wanda kuma abin da zai faru kenan.
To baka ambata mana membobin
To kwamiti, daga cikin membobin kwamiti dai, farko dai kwamitin nan yana gargashin kamar hukumar kula da harkokin koli na kula da harkokin addinin Musulunci, wanda aka yi kiran shi National Moon Sighting Committee. Yana da membobi masu yawa a duk faɗin Najeriya. Chairman ɗinmu na yanzu, wanda akwai wanda suka wuce tuntuni, shine wani Farfesa Uthman El Nafati, malami ne a jami'ar Yawa, ATBU na Bauchi.
Ai da jin farfesa. Masha.
Kuma masani ne akan abin da ya shafi kimiyya, yana karantar da computer science, a ɓangaren computer science yake farfesa. To masani ne sosai, shine chairman ɗin. To akwai membobi da yawa wanda sun ƙunshi manya-manyan malamai a ƙasar nan. Misali, bari in ambaci sunan wasu, kamar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, memba ne na wannan kwamiti. Sheikh Sa'idu Jingir memba ne a wannan kwamitin. Sheikh Balalau memba ne a wannan kwamiti. Sheikh Karibullah Nasiru Kabara memba ne a wannan kwamitin. Kula da sararin samaniya na Najeriya, NASRDA kenan, memba ne a cikin wannan, ana kiran shi Dr. Abdulghani Abaje.
Kenan dai kwamiti ne da aka gina bisa
akan ilimi da sauransu, yawa, da sani ya kamata. Sannan akwai Dr. Bashir Ali na Kano, shi ma Alfurqan, memba ne na wannan kwamiti, wanda akwai malaman fiqihu, akwai kuma masana a ɓangaren kimiyya, akwai kuma waɗanda suke masana a ɓangaren tafiyar wata na a gargajiya da kuma addinance.
Alfurqan.
Sosai sosai.
Allah ya saka.
Wannan su ne membobin na kwamitin. Daga cikin aikin da kwamitin yake yi, wanda ina gani yana cikin abin da za a yi bayani a kai ko, shine wato bibiyan waɗannan watanni 12.
Ba wai Ramadan.
Ba wai Ramadan kawai ba ko Zulhijja ba, na Musulunci, tun daga farkon Muharram har zuwa Zulhijja. Ba wani wata da ba ma fita da ba ma yada da abin nan daga 25 ga kowane wata. Kamar yanzu yau muna 22, jibi za mu fidda bayanai akan yadda watan Ramadan zai kasance.
Kuke fita? Ina kuke zuwa?
To bari in kawo fita in kawo wannan, akwai bayanai da muke fiddawa tun kafin 29 wanda za a yada ma duk wani memba na Yawwa, National Moon Sighting Committee, PDA, wanda yake bayani akan lokacin da za a samu Wato watan da ake ciki lokacin da zai ƙare, a samu shigowar watan gobe, shi ake kira iqtiran ko kuma astronomical new moon ko conjunction, kamar haihuwan jinjirin wata da Hausa kenan.
Lallai mu ma muna gani.
To wannan bayani ya ƙunshi wannan. Sa'an nan bayani lokacin da rana za ta faɗi, mun kasa Najeriya kashi shida, birane manya-manya guda shida. A wayannan birane an faɗi rana za ta faɗi lokaci kaza, sa'an nan kuma watan za ta faɗi lokaci kaza. Sannan a wannan bayanin ya ƙunshi bayan faɗuwar rana watan zai kasance, misali, watan, tsayawar watan a sama bayan faduwar rana, mintunan da watan zai yi kafin ya faɗi bayan faduwar rana. Sa'annan bisan watan a sama da kuma inda yake da rana da kuma girman watan.
Yakan canza.
Yakan canza, yakan canza, da kuma inda yake kallo, wannan hilal din inda yake kallo. Duka waɗannan bayanan sun yana kunsan abin nan. Sa'annan da awowin watan a lokacin da rana za ta faɗi a garin da aka ambata. Misali, in aka an ce Kaduna misali, za ce to lokacin da rana za ta faɗi a Kaduna a yau, watan tana da awa 15 misali. To masanin tafiyar wata da ka gaya masa wannan, ya san irin watan da zai nema. Bayan an gaya maka inda za ka nemi watan ta ɓangare kaza da rana, daidai digiri altitude kaza, sa'an nan kaza da inda rana ya faɗi, kuma saman haka. To duk wanda ya san waɗannan bayanan, da ya zo ya ga rana, to ya san inda zai sa ido, wanda shi Islam ya yi bayani da cikin dalilai da ke sa a gani wani wata.
Tare numfashin.
Na'am.
Ba za a ce sihiri kuke yi ba?
A'a, ba sihiri ba ne, ai ilimi ne ai. Ai shi yasa Allah yake faɗi: huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazil, sai ce li ta'lamu adada sinina wal hisabi. Sai kuma ya faɗa wani wuri: ash-shamsu wal qamaru bi husbani. Duk wanda ya san waɗannan husban din na wata, to a ko ina yanzu haka da za mu abin nan, mun za mu nuna maka inda watan take, kaga watan kuma ko ta faɗi ko tana sama, za a iya ana sanin movement ɗinta. Shine ai amfanin bibiya din, shine rana, shine masanan wanda suke ba mu lokutan sallah, ai movement din ranan su ma suke bibiya.
Watanni 12 na shekara gaba ɗaya, duk wata sai kun yi?
Duk wata sai mun yi wannan. To in mun tura kuma shikenan, za a fita a duk inda muke da memba, ana fita, sai a je waje. Kaman mun taɓa gayyatan kuma wannan fita ina
gani sace mutane da
To muna fita, akwai lokacin da kafafen yaɗa labarai kaman DITV, kaman Karama, kaman NTA ma da Freedom Kaduna, a Kaduna, da kuma Liberty sukan tura wakilansu su ma ɗauki faɗuwar rana da inda muke zuwa. To mukan fita kafin faɗuwar rana, mu tsaya a sarari inda ake gani abinda ake kira horizon, inda kaman za ka ga sama inda take haɗe da ƙasa, ba tudu, ba kori, ba itatuwa, ba gine-gine. To irin wurin muke zuwa. Kuma duk wani memba kuma abinda muke sai mu ce to idan ka je kuma sai ka ɗauki hoton ranan kafin ta faɗi, domin mu ga yanayin sararin samaniya yadda yake, domin zaka wani zai iya gaya mana ya ga wata a Kaduna, mu kuma membobinmu da suka fita suka ɗauki hoton sun ga faɗuwar rana, ba ranan ma, akwai hadari a Kaduna. Bayan faɗuwar rana kuma ya ɗauka turo akwai hadari, wani kuma ya ce ya ga wata a Kaduna. To daga jikin muƙarana da muke yi mu gane, sai mu tambaye shi ina ka ga wata, sai ce mana ai a garin Riga, cikin garin Riga. Su kuma mutanen mu suna waje.
Yanzu ka yi sanadiyar shigo da wata tambaya.
Na'am.
Idan akwai hadari ya kuke?
Yawwa, to kaga ai in akwai hadari, to kaga sai mu ce kaga yanzu misali, to Somalia ka fita a Kaduna, eh, kaga wata? A ban gani. Me ya hana ka gani wata? Sai ce akwai hadari a Kaduna tun daga ƙarfe kaza har zuwa ƙarfe kaza. Sai mu sa wannan information din mu, a Kaduna ba samu ganin wata ba, Samuel ne ya reporting ya fita a wani gari da ake kira Mai Giginya, ya hau tudu da ake kira kaza, ya ce akwai hadari tun daga lokaci kaza har zuwa lokaci kaza. Sai mu sa a data din. Bayan an ɗauki wa'annan hotunan cewa akwai hadari a Kaduna, zai turo bayanai zuwa ga page ɗinmu na National Moon Sighting Committee, sai ya tura ma chairman. Shikenan kenan yanzu kaga in aka ce ba a ga wata a Kaduna ba, mun gane me dalilin da yasa ba a gani, saboda akwai hadari. Zai yi ana hadari a Kaduna, kila a Sokoto ko a Ibadan ko a Lagos, duk da muna da membobi ba hadari. To zai yi su kuma su ce sun ga wata. To kaga in ba a ga a Kaduna, mun gane dalilin da yasa. To wa'annan bayanan bayan mun tura shi ne ake tattarawa a haɗa su, sai tura ma Secretary General na Supreme Council for Islamic Affairs, shi kuma sai tura ma mai alfarma Sarkin Musulmi. To daga nan sai a jira. Idan ba watan Ramadan ba, to akan jira sauran sarakuna na musamman na arewacin Najeriya. Ko akwai, in mu misali mun yi reporting ba a samu ganin wata ba, to ba za a sanar a nan take ba, sai an tuntuɓi sarakuna, domin kada a ce ba a ga wata ba, wani sarki an kawo masa labarin ganin wata. To kuma mafi yawa abin mamaki din, abin da yake so mutanen mu su gane, idan ba watan Ramadan ba kuma babu wani sarki da ke ba mu labarin cewa an ga wata ko ba a gani ba.
Duka ma kila ma basu ma ba sa ma sai an tuntube su ne, kila wasu suke tuna ma yau ne 29, akwai ma Batun duba wata.
Cewa akwai batun duba wata.
To shi yasa daga lokacin za ka ga akwai lokutan da yawa ku kuna tuntuɓa na, ya wata yake, kuma in zai cika 30.
Mu ma tambayoyi.
Yawwa, mukan je. To idan har misali muka je aka tura wannan bayanan ba a ga wata ba, aka ce to bari a jira zuwa isha'i, sai a jira, domin mu rahoton mu baya kaiwa isha'i ya fita. Saboda daga lokacin da rana ya faɗi zuwa sallan isha'i a ranar 29, in ma akwai wata, ya riga ya faɗi. To ganin wata bai wuce daga magariba zuwa isha'i, bai wuce minti 30 daga lokacin da za a iya ganin wata sai ta ɓace a ranar 29 kenan. To shi yasa rahoton kwamitin ganin wata na ko ina a duniya za ka ga bai wuce bayan isha'i. Shi yasa duk inda ka je a duniya, a ranar da za a fara Ramadan, a ranar za a fara tarawihi. A ranar da za a yi sallah kuma ba a tarawihi. A Najeriya ne kawai za a fara Ramadan a yau babu tarawihi, saboda sai bayan an yi isha'i sanarwa yake zuwa, wanda saɓanin abin da ya kamata a yi kenan. Duk sauran ƙasashe idan ma har
aka yi dan samun tawayan ma.
Yawwa, tawayan ladan dare ɗaya. To kaga maganan man qama Ramadana imana wa ihtisaban bai same mu, saboda mun misi rana ɗaya in aka ga wata ɗin kenan. To za ka ga ƙasashen duniya idan har aka isha'i yayi ba a samu sanarwa ba, to sukan ma jinkirta kira sai an samu a meye ake, domin da an gama isha'i za a ɗora tarawihi. To daga nan mafi yawa mu da muke ƙasar da muke karatu a waje muke gane cewa an ga wata ko da ba mu ji sanarwa ba. In muka ga an yi sallame isha'i kawai an watse, to ba ga wata ba. Idan kuma aka sallame isha'i aka ɗora, to mu ce so an ga Ramadan, ba sai ka tambaya ba. Haka ƙarshe in muka ga an yi a sallan isha'i an yi tarawihi, to ba ga wata ba. Da in an ga wata ana yin sallan isha'i, sai wa sun gobe sallah. To duk ƙasashen duniya haka suke, shi yasa suke dan ba da wannan tazaran a ranar 29.
Bari in shigo da tambaya ɗaya kaɗan kafin koma kan Malam Simwal. Ko wannan ne kuna da wani tsari na lokutan sallah ne ƙarƙashin wannan kwamiti na zama ko azumi na kan ga an turo su kalanda a ce rana ta faɗi za a sha ruwa ran kaza har ƙarshen Ramadana? Shin ƙarƙashin wannan kwamiti ne kuke wannan aiki?
Ai mafi yawa wannan kwamiti shi ke kula da abin da ya shafi lokutan sallah kuma. Sabo kasun sararin samaniya, sanin tafiyar rana shi ne yake baka maka san tafiyar watan kuma shi ma. To duk wanda yake da alaka da tafiyar wata, to yana da alaka da tafiyar rana, domin abin da tafiyar rana da wata abu guda ɗaya ne. Shi yasa abin Alqur'ani, ash-shamsu wal qamaru, ash-shamsu wal qamaru, sun maimaitu a haka a jere sau 15 don a nuna alaka da ke tsakanin su, ba sa taɓa rabuwa.
Eh, na'am. Malam Simon, zan dawo gare ka. Ina da tambaya dangane da masu cewa ai in an ce an ga wata, wani lokaci washe gari sai su ga watan da girma, wanda ba zai yiwu a tunaninsu a ce wannan shine watan da za a ce jinjirin wata ba ne. Amma kafin wannan tambayan, zan so in baka minti 2 ka shigo cikin tambayan da nema Malam Salihu, ko kana da wani ƙarin bayani a kai?
Ok, a wajen membobi na kwamiti, ina ji malam ya manta bai faɗi ko da kaɗan ne, bari in faɗi ko da mutum uku cikin malaman da suke kudancin Najeriya. A Oshun akwai Sheikh Muhammad Rabiu Salahuddin. Sannan a Lagos akwai Sheikh Habibullah Ilori. Sannan a Ogun akwai Sheikh Maya Leke, suna cikin wannan kwamiti. So a taƙaice kenan. Sannan a bayanin da yake yi, ina son jama'a su yi haƙuri. Na san so da yawa ina wannan bayanin wasu su ga kaman na ɗan sa kimiyya ciki sosai.
To ai ilimi ne, za mu amsa.
amma Ina son koyaushe in ana maimaita zai kai lokacin da mutane za su riƙa fahimtar shi. Malam Sale ya yi maganan al-iqtiran, ya ce astronomical new moon ake ce mashi da Turanci, samuwan jinjirin wata. To mutane so da yawa abin na shige masu kai, sai su yi tunanin a'a, to canza watan ake, me ake nufi da wannan? Shi sa koyaushe muke ƙoƙarin yin wannan bayanin don su gane ya ake samun wannan al-iqtiran din ko kuma samuwan sabon jinjirin wata. To a gurguje shine nake so in bayani kafin zo ga tambayanka. Na farko tukuna, a ayan da malam ya kawo na Suratul Yunus da yake maganan cewa huwa lazi ja'al shamsa diya wal qamara nura. To kaga malamai sun bayanin hasken wata, aldiya da Qur'ani ya nuna, kuma sai rana aka ce nur. To daga wannan in ka duba tafsirin malamai zaka lura kuma ya zo daidai da bayanin da masu ilimin kimiyya suka yi, cewa wata shi bai da hasken da yake haskaka kanshi, shi yasa aka ce mashi aldiya. Shi rana shi yake haskaka sauran abubuwan, shi yasa nur.
To wannan hasken da muke gani a jikin wata ba hasken shi ba ne. Wato reflection ne, hasken rana ne ke fitowa a jikin shi, mu kuma daga inda muke a duniya sai mu riƙa ganin hasken a jikin wata. To wata yakan kewaye duniya, yana iyo a sararin samaniya, wanda wannan kewayen yakan kai ya ƙarisa daga farko zuwa ƙarshe, wato watan ta ƙare daga farko zuwa ƙarshe cikin wato averagely ana ce kwana 29.53. To in ta gama wannan kewayen na wata ɗaya, sukan daidaita ne kusan a layi ɗaya.
Da rana.
A da duniya da wata a tsakiya, sai rana a gefe. Domin yadda muka sani, ita duniya ita kuma takan kewaya rana ne cikin kwana 365. To bayan kowane wata ɗaya suka daidaita, watan na tsakiya, mu daga gefen da muke a duniya sai ya zama gefen mu ba hasken rana ko guda ɗaya da muke gani a jikinta. To rashin ganin wannan hasken ranar shine sai ta koma ba haske ko ɗaya a jikin watan. To shine ake ce ma al-iqtiran ɗin da malam ya bayani.
To, masha Allah.
To daga nan ne suka ci gaba da wannan iwon, sai ka fara ganin haske ya fara ɗan fitowa a jikin, wato ta fara karkacewa daga wannan layin da suka yi inda take. Shine sai ka ga alamun alhilal, jinjirin wata ya fito, wanda ido bai iya ɗaukan shi sai bayan wasu awanni kamar awa 18 za ka iya ganin shi da bayyana bayan sun fara wannan tafiya. Sannan kuma na'urar hangen nesa kamar telescope da kamar bayan awa 12. To wannan zaren nan na alhilal ko jinjirin wata da muke gani ba guda ɗaya ba ne a ce fixed ko ya shiga inda zanen shi yake, ya danganci position ɗin rana a lokacin. Shi sa cikin tambayoyin da muke wajen binciken ganin wata da ya bayani, ana tambayan kwanciyar ganin wata. Dan na watan Sha'aban ba lallai ne zo daidai da na watan Ramadan ba, domin ya danganci position ɗin rana a lokacin. Tunda rana a ranar farko kuma ranar 29, wata da rana suna bullowa lokaci ɗaya ne, suna faɗi kusan lokaci ɗaya. Shi yasa ake neman jinjirin wata bayan faɗuwar rana. Kuma yadda rana ke bullowa kullum daga gabas ya faɗa yamma, haka wata kullum kullu yau yake fitowa daga gabas ya faɗa yamma. Bambancin su kawai, wata ya fi gudu. Misali, yau wata ya bullo ƙarfe 6 a garin Kaduna, ya faɗi ƙarfe 6 na yamma, to kashi gari za a samu ƙarin kusan awa ɗaya. Shi kuma rana sai an wajen kwana 3 kafin ake samun ƙarin minti 1 ko kuma raguwar minti 1, in kana lura da sallar magariba, dan da sallar magariba za mu fi ganewa. To shi ne ƙarin bayani da nake so in yi a fahimci wannan al-iqtiran ɗin da ake nufin cewa an samu ganin wata a haihuwan wata. Abin da ake nufi kenan, ya kasance lokacin da ake samun ba haske ko guda ɗaya a jikin wata, wato wancan watan ya ƙare kenan, ya cika.
To tambaya ta za a yi mu haƙuri zuwa mu dawo hutun rabin lokaci insha Allah. Jama'a masu kallon mu da sauraron ku, kasance kusa da akwatin gidan TV ku domin za mu je hutun rabin lokaci, mu dawo mu ci gaba da amfana daga ilimin da Allah ya waɗannan bayi nasa. Ku kasance tare da mu, kar ku yi.